Bismillahirrahmanirrahim. Tambarin Shahara, babi na 5. Al'amarin Hajina kuwa, bayan sun gama lecture, cafeteria suka nufa inda suka ci abinci, duk da ita da kununta sama-sama suka ci abinci, sannan suka wuce masjid sallah suka yi kafin ta wuce ofis ɗin Abi karɓar maganinta. Tun daga bakin ofis ɗin take jin muryar shi, gabanta ya faɗi. What happening? Ban taɓa jin muryar shi ba, ko a gidan shi ko a nan wurin neman abincin shi. Imam Umar Hassan, ka fahimci wani abu, ba fa wani abu ake nema ba. Cewa suka yi za su haɗa gwiwa tsakanin asibitin koyarwar jami'a da kashi asibitin domin 'yan gwaje-gwaje. No, ba zan iya saka kaina cikin al'amarin nan ba. Idan har na yi haka, duk abin da ya biyo baya ba zai yi kyau ba. Ka yi tunani akan yaranmu 'yan medical courses, a ɗauke su zuwa cikin Mafia Hospital. Me kake so na sani? Mutanen nan burinsu bai wuce su gurgunta Nuwanda ba. Ina da yara mata da yara maza. Idan har na sake wani su ya samu related da Mafia, ya kake ganin mutunci na zai ƙare? Ni fa malamin addinin Musulunci ne, ba iya boko na imani da shi ba kawai. Umar, you too selfish. Kana da son kai da aƙidar banza wanda zai iya kawo maka bala'i har tsawon rayuwarsa. Me laifin samun taimako daga gare su? Taimakawa ne da sauƙaƙa mana. Yes, hospital shine mafi girma a ƙasar nan. Domin ci gaban mu suka ɗauki wani ɓangare na School of Nursing ɗinmu da midwifery ɗinmu. Idan wasu ne nasu za su buɗe domin kasuwancin su, sannan sun shigo da neman haɗin gwiwa. Kai ɗaya ne mai ilimi. Haba dan Allah, sai dole ka faɗi haka domin baka hango taɓargazar da za su yi ba asibitin ƙwaƙwalwa. Bayan an bawa yaranmu drugs sun sha, fannin 'yan matanmu da matanmu, me ba su yi ba a Mafia City, in ji Abi. Umar, idan ba za ka faɗi alkhairi ba ka yi shiru, sai me? Ci gaba za ka kawo mana hassada. Ku 'yan Najeriya haka kuke da baƙin ciki da hassada, sai bala'i kake janyo mana. To aniyarka ta ƙare maka, in ji Dr. Abdullahi Jamil, mahaifin Kamna Abdullahi Jamil. Fitowa ya ran shaɓace, idanun shi ya sauka akan Hajina, sai kuka take tana haki. Daughter, is okay, kin ji? Babu abin da zai faru, ni da shi a friend, haka muke faɗar mu. Gyaɗa kai ta yi. Maza shiga ki sha maganin ki. To Abba. Da sallama ta shiga ofis ɗin. Yana zaune ya riƙe kanshi. Mama na, zo ki zauna a nan kin ji? Bari na baki maganin. Haka ya shiga ciro maganin. Abi, I'm scared. Me yasa kika ce haka? Ya tambaye ta yana kallon yadda take share ƙwalla. Abi, na ji kuna faɗa akan Mafia City. Lumshe idanun shi yayi, sannan ya buɗe ya ajiye mata ruwa. Yes, suna neman hanyar shiga mana ne. Su ɗin wasu irin kangararrun mutane ne da idan suka shiga wuri sai sun lalata komai. Tsoron kar wani abu ya faru yasa ni adawa da haka, amma bani da ikon hanawa. Please, kama kanki ki nutsu, insha Allah zan kare ki daga duk wani sharri. Anya Abi, da me zan iya taya ka? Kallon ta yi na few second kafin ya ce mata, sha maganin ki, Allah zai mana maganin su. Gyaɗa kai ta yi tana amsar maganin ta sha kafin ta miƙe tana faɗin, Abi, zan koma aji. Allah ya tsare, ya faɗa yana mai juyawa ya ci gaba da kallon windon shi. Ta kai kamar minti 10 a tsaye kafin ta juyo a hankali ta fara walking kamar mara jini a jikinta. Baki ɗaya ba ta ƙaunar ganin shi cikin damuwa tun tasowarta. Mafiya kalmar ta ƙi ta daki zuciyarta, ba mamaki shan jini suka zo yi. Take wani shegen tsoro ya lulluɓe ta. Dole ita fa mugun tsoron abin da zai taɓa lafiyarta tunda ta ga Abi yana damuwa da su. She make sure that al'amarin ba na wasa ba ne. Ya Allah, ta furta bayan ta shiga aji. Ba su bar school ba sai da wurin ƙarfe 5 na yamma da rabi. Ta yi laushi kamar ba ita ba. Hamma Umar ya kwashi kayan Abi, shi kuma Abubakar ya amshi nata. Sai ya tsana fuska take ita nan ta gaji. Zubewa ta yi a kujera tana faɗin, wayyo Allah, makashin Sheikh Hassan a lahira. I'm totally tired. Ta wani lafe a kujerar tana wani narkewa. Allah ya shirya ki, in ji Addana na. Amin ya Allah. Fitowar Dada idanunta ya sauka akan hanjinta, ita kuwa ta wani ɓata rai. Hanjina, kin dawo? Sannu, mu je ki wanka. Kin ga shi ma Nurainu da ke bai da mutunci har yanzu bai kawo min kayan ba. Miƙewa ta yi tana karkaɗe jikinta. Ta ce, sannu da gida. Daga haka ta wuce abinta, ba za ta iya magana ba. Sake da baki Dada ta yi, ta san halin Hajina riko ne da ita, amma kuma sai ta yi ta share ta. Bata fito ba sai Isha. Ta nufi falon, kowa ya zauna ana cin abinci ta nutsu. Tuwon shinkafa da ya samu ɗauri a leda, malmalar ta yi kyau. Ta ɗau ɗaya ta buɗe, woma na miyar kuɓewa ce sai kuka. Tana son miyar kuɓewa, musamman a mata mix da ayoyo kore shar. Haka mamu ta yi, sai stew da ya ji nama, masha Allah. Ta ɗiba kaɗan ta zuba, sai namar da ta loda. Sun san ta tana son nama. Kuma a gefe ta yi ta fara ci. Tana kallon 'yar wayarta, Tecno ce Y2, ta shiga dannawa. Duk sun riga ta tashi, ajiye mata sabuwar kwalin S2 aka yi, wato Samsung. Bata san lokacin da ta watsar da tsohuwar wayar ba. Hamma, Nurin nawa ne? Wayyo Allah, Abi kalla, ya rarrafa ta miƙa mishi. Kowa sai taya ta murna yake, banda Jaduwa da ta cika ta batse.
Ita akan me zai saya wa Hajna waya ita bai saya mata ba? Shi kuwa hanyar da zai shirya ta da ƙanwarta yake nema. Da ƙawarta yake nema. A yi haƙuri da halin Dada. Ɗazun take gaya min, please ki yi haƙuri. Murmushi ta yi tana tura baki ta ce mishi, ai ya wuce wallahi, yau ma a ɗakin zan kwana. Jami'ar Musulunci da take nan Nuwanda sun amince za su ba da goyon bayan su ga asibitin ƙwararru na ƙwaƙwalwa na farko da za a buɗe a kusa da jami'ar. Har yanzu ba mu samu wani labari akan wannan haɗin gwiwar ba, sannan ba mu da tabbacin shin asibitin ta ƙungiyar Tambarin Shahara ne da kowa ya fi sani da Mafiya. A halin da ake ciki kowa ya san yadda ake samun canjin yanayi a duk inda Tambarin Shahara ta kafa wani abinta. Ya makomar matasan Nuwanda? Matsawa jikin Abi ta yi tana kallon shi. Mafiya za su shigo Nuwanda kenan. Yadda kai Nurin yayi yana faɗin kuskuren da aka yi ba su wannan filin da suka gina asibitin. Lauyoyi da Unkul sun yi ƙoƙarin dakatar da haka, amma abin ya ci tura. Sai lokacin 'yan gidan suka san abin da yake faruwa. Abi, babu ruwanka, don Allah kar ka shiga wannan lamarin. Allah ya kyauta. Tsabar tsoro irin na Hajina kamar ta shige cikin mamu, domin ita gani take kamar Mafiya ɗin like vampire, sai tsoro ya cika ta kuma ta kasa magana, sai zare idanu take kamar ta yi ƙarya. Kusan hirar tasirin ƙungiyar suke, tare da cewa ƙungiyar halin yanzu tana ƙarƙashin jagorancin yaro ne ƙarami ne, kuma sa'an mu ne ko ya fi mu. Idan yadda ƙungiyar mu ta lauyoyi ta samu labarin gaskiya, yaron baya cikin ƙasar ma, sannan wannan asibitin yana da alaƙa da yaron mu. Matsalar mu a nan shine kar mu buɗe asibitin ya kawo mana tashin hankali da zub da jini. Hamma Abubakar, shan jini suke kenan? Ta tambaye shi jikinta yana rawa, hatta muryarta rawa yake. A'a baby girl, ba jini suke sha ba, suna da hatsarin da gara su sha jinin zai fi alkhairi. Idan mutum ya shiga harkar su ba sa jin tsoro ko kunyar kashe shi a gaban al'umma, sannan suna safarar mata da yara, sannan sayar da ƙwayoyi da mukamai ba wani abu ba ne a wurin su. A can Mafia City abin ya fi ƙazanta, domin yadda suke juya garin ya wuce yadda kike tunani. A labarin da na samu baya-bayan nan, shi kanshi mai girma Mayu ana zargin memba ne na ƙungiyar su. Kamar za ta fashe da kuka ta ce, to su baba mai iya dakatar da su ne? Su ba mai iya dakatar da su ne? Wannan tsakanin su da Allah, amma maganar gaskiya babu wanda ya isa shiga al'amarin su. Gyara kai ta yi ta koma jikin Mamu ta lafe domin tsoro ya cika ta. Shi kansa shugaban ƙungiyar babu wanda zai ce mishi ya san fuskar shi, domin ba ƙaramin al'amari ba ne kafin samun damar sanin waye shi. Tashi ta yi ta wuce ɗakin Dada, wacce tuntuni barci yayi gaba da ita, har ta isa bakin ƙofar ta ce musu, mu kwana lafiya, Allah ya tashe mu. Ita baki ɗaya bata fahimci komai ba, asali ma tana shiga ɗakin alwala ta yi ta wuce bayan Dada ta kwanta. Bayan ta saka wayarta a caji, da ƙyar ta yi bacci domin tana ganin kamar tana rufe idanunta 'yan mafiya za su ɗirka a gabansu. Ko da barci ya ɗauke ta, mafarki ta yi ga 'yan mafiya da baƙaƙen kaya suna bin kayan makarantarsu da gudu, irin yadda zombies suke bin mutane idan aka samu outbreak ɗin shi. Da ƙyar ta iya rintsawa bayan ta hana Dada rintsawa. Ko da gari ya waye da zazzaɓi ta farka, kuma ba na wasa ba. Dama ba su da lecture sai ƙarfe 2, don haka ta ci gaba da kwanciyarta. Karyawa ma biyo ta da shi Adda Nana ta yi bayan ta haɗa mata da magani. A ɓangaren Abi kuwa ba ƙaramin jan dagga aka yi da shi ba, domin ya saka a ran shi babu abin da zai alakanta shi da asibitin. Sai da BC suka kira tare da MC Gayu da Mrs. Charles da suka wakilci Mrs. Paul, aka ja mishi kunne tare da nuna mishi ya riƙe adawar shi, amma kar ya sake ya kawo musu tarzoma, idan kuwa ya ƙi abin da zai faru ba zai mishi kyau ba. Kar ka ga kana malamin addini ka ɗauka ba za mu iya aiwatar da abin da muka yi niyya ba ne ba. Babban ɗanka yana aiki da hukumar shari'a, mai bin shi yana aiki da sashi na fikira, 'yan mata guda biyu suna makarantar jiya, wanda zai auri 'yarka yana aiki daban, ƙananan yaranka suna matakin firamare, 'yarka mafi soyuwa a cikin zuciyarka tana tare da kai. Tun akan maganar filin nan muke gargaɗin ka, to yanzu ma za mu ƙara gargaɗin ka. Idan kana son gidanka ya zama kango to shi kenan. Tunda ya ji haka tsoro da tashin hankali suka tsirga mishi, ya kuma jin tsoron Allah a ran shi sama da komai. Shi rayuwar shi ba wani abu ba ne domin ya rasa, sai dai yaran shi fa me kuke buƙata? Babu ruwanka da mu insha Allah. Sannan ya juya ya fita, zai yi koyi da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da yake cewa kar ka shiga abin da babu ruwanka, amma zai iya kuwa? A'a, rayuwar ahalin shi babu da ba su da imani akan ƙudurin su, kuma abin da ya fahimta iya shi kawai ne baya goyon bayan haɗin gwiwar su. Ma bayan tafiyar shi suka fita suna zaga makarantar yadda ya burge su, ga 'yan mata tsalla-tsalla gwanin ban sha'awa. Tabbas aikin AJ yayi kyau, za su zo su baza komar su son ransu, za su barje gumin su yadda suke so. Kiran AJ Mrs. Gayu yayi ya labarta mishi yadda suka yi da Imam Umar Hassan Sheikh, sannan suka tura mishi hoton shi domin ya shirya mishi kafin suka bar makarantar. Abi ranar bai iya kasala komai ba, sai dai ya haƙura ya bar makarantar ya dawo gida. Lokacin Hazina ta warware, tana ɗakin tana karatu domin za ta shiga makarantar anjima. Wurin ƙarfe 1 saura ta fito shirye a baya ruwan ƙwai. Naɗe kanta ta yi da bel, ta yi kyau.
Ainun kamar ba ita ba, ta nufi kicin a gurguje ta ɗibi dambun kuskus ta fito. Ina gaya maka, yarinyar nan kwana ta yi bata rintsa ba. Tabbas hanjina tana da aljanu, cewa take ga su nan. Ni dai mutum ya daina min haka. Ta faɗa ta zama za ta ci abinci, domin wallahi ta tsani shegen surutun Dada. Ta kula wani neman hanyar da za su yi magana take, ita kuma ba ta da niyyar haka yasa take son gulmata wa Abi abin da ya faru jiya. Abi, zan shiga school, sai yamma zan dawo. Mu je na kai ki. Haka suka fito tare sai da ta yi wa Mama sallama sannan ta fito waje suka wuce makarantar. Ganin shi wani iri ya sa ta jin ba daɗi, sai ta share har ya kawo ta school ɗin. Sai da ya ga shigar ta aji ya koma gida. Imtisal Gayu ƙanwar Jabir Gayu ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Ita uwar bata son harkar mafiya da Mrs. Gayu yake yi ne har yasa suka rabu da ta tafi da Imtisal. Sai dai kuma shi yana zuwa sosai ganin Imtisal, domin a lokacin rabawa suka yi, ya ɗauki Jabir, ita ta ɗauki macen. Yanzu yarinyar tana da shekaru 24 a duniya, ta gama digiri ɗinta a ɓangaren cinikayya. Wayayyiya ce mai shegen alfahari da izza, babu ruwanta. Kasancewar uwar 'yar Morocco ce yasa ta zama kamar Balarabiya. Jabir yana zuwa wurinsa sosai. Gefe guda kuwa kuma tana cikin 'yan mata 'yan gayu waɗanda suke shiga harkar fashion industry, domin hotunan ta yana manne a manyan magazine da Vogue. Wannan satin akwai wani bikin raya al'adun Afirka da za a yi a New York, shine za ta zo. Tuni Jabir ya mata masauki a gidansu da ke AJ bai sani ba. Yana can yana neman kuɗi gantalalle, kuɗi kan shi kanshi bai san yawan shi ba. Ga gidan casino ɗin shi da yake son ƙara buɗewa a Mafia City. Sannan gefe guda ya tura kayan shi sun isa Nuwanda yadda ya tsara. Sai dai wasu damuwar da ake samu ne yasa shi dole tattara a cikin watan nan ya koma mahaifar shi. A gajiye ya shigo gidan babu kowa, ya nufi ɗakin shi yayi wanka, ɗaure yake da tawul, ya zauna yana goge ruwan da yake sauka a kan shi. Kunna laptop ɗin shi yayi, tura filo akan cinyar shi, sannan ya ɗaura laptop ɗin akan filo ɗin. Shiga email ɗin shi yayi uploading hoton Abi ya bayyana a cikin shigar kamala. Ya da kai yayi sannan ya kashe laptop ɗin. Dole ya iso Nuwanda ya tsayar wa Abi. Zai iya ɗaukar komai banda ruguza mishi burin shi. Tsaki yayi, ajiye laptop ɗin. Laptop, riga da wandon Adidas ya saka, ya nufi game ya shiga motsa jikin shi. Ran shi yana ɓaci. Shi a duniya waye isa ya hana shi burin shi? Don haka ya mai da hankalin shi yadda zai tafi har can ya banka wa Imam kashedi, yadda gobe ko wani ne sai ya ji tsoron mishi iskanci, kuma a gaban jama'a zai mishi yadda kare ba zai ɗauka ba. Yadda suka gaya mishi wai Abi yana da adawa da asibitin shi, domin tun daga lokacin da suka gaya mishi an samu filin da za a gina asibitin shi yake da buri, suka fara samun matsala da Abi. Suna yawan gaya mishi abin da yake faruwa har lokacin da tsohon BC ya rasu. Ƙwarin gwiwar Abi ya ƙare, ya sa baki ɗaya Abi yayi sanyi, domin yadda yake ɗaukar zafi BC ya fi shi. Ƙarshe wani irin hatsarin mota ya rasu. Shi ma kuma Abi Allah ya kare shi ne, ba wayen shi ko dabarar shi ba. Haka isa shi masifar kare iyalin shi ya janye, domin a lokacin da suka gaya wa AJ ya ba su umarnin su kashe uban kowa ma, domin yadda yake son asibitin ko rayuwar shi sai haka. To wannan karan yana ganin a gaban bainan nasi zai kashe Abi, he don't care ko me zai faru, ya shirya tsaf domin kare asibitin shi. Da wannan ya fito daga ɗakin motsa jiki, idanun shi ya sauka akan Jibi da ƙanwar shi. Cikin nutsuwa ya kalle su ya wuce. Haka da Jibi ya gani ya sa shi bin bayan shi har ɗakin shi yana tambayar shi. Tsaki yana nuna mishi wasu document. Wurin ya nufa ya fara dubawa. Shi kuma ya wuce ban ɗaki ya watsa ruwa. Ko da ya fito, kallon shi Jibi yayi cikin lallashi ya ce mishi, "King, wannan abin mai sauƙi ne. Mu fara zuwa mu gana da shi Imam ɗin, kar mu fusata haka." Ya ɗaukar man shafawar shi yayi yana mai lakata. "I'm trying all my best to be nice, amma na fahimci mutumin yana da taurin kai," ya faɗa yana taune bakin shi. "Sai na saka ya tsani kanshi. I swear." AJ, JB ya kira sunan shi. "Please get out from my sight." Juyawa yayi domin ya san tunda ya fara wannan bala'in ba zai saurare shi ba. Nuwanda, bayan tafiyar Abi, Salim wani course mate ɗinta ya tsare a hanya. "Hajina, kin ji abin da ya faru kuwa?" Jikinta ne yayi mugun sanyi, ta zuba mishi ido tana girgiza kanta. "Ai malam, jami'ar nan sun haɗe wa Abi ɗinki kai tare da bawa 'yan mafiya goyon bayan shigowa makarantar mu. Ɗazun nake jin labari wai idan Abi ɗinki ya ƙi fita a baki a cikin batun su, za su kashe ku baki ɗaya. Dan Allah ki kula da kanki." Wani irin takaici ne ya kama Hajina. Da fari ta ɗauka tsoro ne, amma jin abin da abin yana shirin taɓa ƙimar ubanta. Murmushi ta yi sannan ta ce mishi, "Nagode sosai." Ta wuce ranta a ɓace, tabbas ba za ta taɓa barin wani ɗan iska ya ci zarafin mahaifinta ba, kuma su jami'an sai sun yi da na sanin haka. Har suka gama darasi sakawa take, kafin wani lokaci ta gama tattara abin da take buƙata. Fita ta yi daga makarantar, ta nufi wurin mutumin nan ta yi mishi hoto, sannan ta ɗauki hoton asibitin da ake Ta sauke kaya ana shigar da su. Wucewa ta yi tana faɗin, "Insha Allah sai mun ga ƙarshen ku." Ta nufi makarantar. Zuwa can Abi ya zo ya ɗauke ta. Washe gari Friday, daga school kasuwa ta nufa, ta siyi layi sabo dal, sannan ta nufi makaranta kamar babu komai a ranta. Da dare suna cin abinci aka saka sanarwar buɗe asibitin nan da wasu kwanaki. Tsaki ta yi ta miƙe tana.